Ai tayi, ai tayi, ai tayi har magariba ba ka samu Allah kuma ba ɗan uwa. Abinda ainihin huɗuba take karantar da mu a taƙaice shine karantarwa ko zaburarwa akan koma ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da mutane suka shiga cikin ruɗu da magagi da fitintunu na juyin zamani. Baka da wani wanda zai iya zuwa ya kare ka ko ya tsare ka ko ya janye ma duk wata fitina da kake tunani, ba ce ka koma zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya koyan wa, kamar da muka sani, lallai wajibi ne ga kowane musulmi ya yi makansa karatun tanazu, ya zauna ya tunani akan cewa abin da muka yi tunani a baya ko muke ta ɗorawa a yanzu cewa wani ne zai iya zuwa man maganin fitintunun da muke ciki. Tun muna ganin fitina tana yar ƙarama, sai ta juya, sai ta sake salo, sai ta sake juya, sai wani abun ya bulo. Ga fitintunu nan bila adadin wanda ya kamata musulmi su tsaya su yi karatun tana su kansu. Ba kawai ka karanto ko ka yi hankali tunanin ka cewa wane ne kawai ke da matsala, ko wane ne ke da matsala, ko matsalar ta wane ce ko ta su wane ne. A'a, mu zauna mu yi tunani. Shi yasa Allah ta'ala ya bambanta mu da sauran halittu, ya ba mu tunani, ya ba mu hankali, sannan kuma ya aiko mu manzo. Wannan manzon ya zo da littafi, wanda wannan littafin shine za mu bi a lokacin da muke buƙatar wani zaman lafiya ko kwanciyar hankali. Shi za mu bi a lokacin da muka samu kayan mu a cikin wani bala'i ko wata fitina. Shi za mu koma a kansa a duk lokacin da muka samu kanmu a cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba abin da ya kamata mu koma in banda littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ba ka da wata mafita, ba ka da inda zaka je ka samu wata majingina in ba a jikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda huɗuba take cewa, ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Kamar yadda muka sani, haɗurra da muke cikin su a wannan zamani, ya kamata mu zauna mai tunani, mu ga ina ne mafita, ina ne hanyar tsira, wace hanya za mu bi mu samu riko da sababi, mu samu hanyar da za mu tsira. Domin idan mutum ya zauna bai riko da wani sababi ba wanda zai nema dan hanyar da zai samu mafita a cikin irin yanayin da ya samu kansa, kamar yanayin da muke ciki a yanzu, wallahi dole ne mu tsaya mu zauna mu nemi sababin da za mu riƙe wanda za mu samu mafita a cikin irin bala'in da muke ciki a yanzu. Idan mutum bai riko da wannan sababin ba, ba fa inda zai je ya samu wani sababin. Kila ya samu rashin linkuwar abubuwan da suke faruwa a wannan zamani, ko kuma ya halaka a bisa layi. Allah ta'ala ya kare mu. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ba mu labari, ya sanar da mu cewa duk wanda ya aika cikin fitina, to ya ƙoƙari ya koma ya zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib ya kama ruwaya daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yake cewa lallai za ya kasance akwai fitintinu a ƙarshen zamani, ya ku bayan Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun san ko manzon Allah la yaqdiru anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya faɗa, wannan abin sai ya tabbata. Manzon Allah ya ce ƙarshen zamani za a samu fitintinu da tashin hankula da rashin kwanciyar hankali. Sai Ali dan Abi Talib ya ce, to menene mafita ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ina mafitar take? Za mu dogara ga shugabanni ne? Za mu dogara ga masu kuɗi? Za mu dogara da 'yan banga? Za mu dogara da sojoji? Za mu dogara da 'yan ƙato da gora? Za mu jingina al'amuran mu kuma mu riƙe hannu mu ce kawai mun jingina masa al'amari ne su je su kare mu daga irin fitinar da ta taso? A'a, ba shi ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma Ali dan Abi Talib, kitabullah, kitabullah, littafin Allah. Ku riƙe littafin Allah, ku karanta shi, ku tadabburi a cikin sa, ku yi aiki da shi, domin me? Fihi naba'u man kana qablakum. A cikin sa akwai labarin mutanen da suka zo kafin ku. Dukkan mutanen da suka zo kafin zuwan mu, kafin zuwan al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun sami irin fitintunin da suka ninka namu. Yaya suka yi da suka samu fitina? Mutuna mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Lokacin da aka saukan masu da fari da jini da ainihin kwaɗi da jini, ko ina suka je za ta sha ruwa sai dai su ga jini, saboda fitina da sabo da suka yi a bisa doron ƙasa. Allah ya jarraba su da irin wannan. Da suka tashi, wajen wa suka je? Sai suka yi, Annabi Musa, ka janye mun wannan abun. Sai suka ud'u lana rabbaka ya Musa, ka roƙa mun Ubangijinka ya kai Annabi Musa. Baki ɗaya suka koma zuwa ga Allah madauki sarki. Allah ta'ala ya janye masu wannan bala'in da suke ciki, ya maida su suka zauna suka samu kwanciyar hankali da lumana. Haka mutanen Annabi Nuhu, haka mutanen Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Fihi naba'u man kana qablakum, akwai labarin mutanen da suka zo gabaninku, da kun karanta shi kun yi tadabburi, za ku koma zuwa ga Ubangiji kai tsaye, ku roki Allah madaukakin sarki, ku bar sabo bisa doron ƙasa, ku bar dukkan ayyuka da za su ta Ubangiji. Allah madaukakin sarki sai ya yaye mu abin da muke ciki. Wa khabaru man ba'dakum, kuma Allah ta'ala ya ba da labarin wanda za su zo kafin mu, bayan mun wuce, wanda suka zo za su zo bayan mu, su ma Allah zai jarraba su. Ya Allah ya ba da labarin za su samu waraka a lokacin da suka zo suka samu irin wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hukum ma bainakum, kuma shi za ku sa ya zama hukunci a tsakaninku, ya zama mai hukunci a tsakaninku. Duk abin da ya taso, kaka jingina shi ga kowa, ka kasance ka jingina shi zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ta yi, idan kuna jayayya akan wata matsala ko kuna jayayya akan wani abu, farudduhu ila Allah wa rasuli, kuma yadda shi zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amma da yawa yan uwa, kowa tunaninsa, kowa hankalinsa, abin da yake ɗauka kai tsaye, idan wata fitina ta faru, kawai shugaba ne, kowa na ne, kowa na ne, kowa na ne, kowa ne, sai lissafi. Ba su rasa irin matsalar da suke da ita iyakar tasu. Amma mu diba mu gani me ya matsatsalu ake tsakanin bayan Allah, wace matsala ce muke ciki, wani tashin hankali a tsakanin muke ciki, wani rashin biyayya zuwa ga Allah muke ciki, wani sako muke ma Allah madaukin sarki. Idan muka koma zuwa ga Allah madaukin sarki, Allah ta'ala zai janye mu abin da muke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Ali ibn Abi Talib, huwa faslu laysa bil hadal. Shi alqur'ani mai rarrabewa ne, ba wai yana abin wasa ba ne. Duk abin da ka zo da shi a dunkule, zaka same shi a rabe a cikin alqur'ani mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tarakahu min al-jabbari, duk wanda ya ba alqur'ani daga cikin kangararrun mutane, kasamahu Allah, Allah zai kare wannan mutanen, kuma wannan mutanen kowane ne. Duk wanda ya ba alqur'ani, Allah zai karya shi, zai ga bayansa. Wa man ittaba al-huda min ghairi Allah adallahu Allah. Duk wanda yake neman shari'a a wurin wani wanda ba Allah madauki sarki ba, Allah zai batar da shi. Allah ta'ala ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce huwa abdullahi matin, ce igiyar Allah mai kwari wanda idan ka riƙe ta ba ta yankewa. Duk wata igiya da ka sani, duk wani tsari da ka sani zaka hau, kowane iri ne, kowace irin igiya ce, wannan igiyar za ta yanke, za ta kauce, za ta balle, amma igiyar Allah ba ta yankewa. Idan ka riƙe ta, za ta ja ka ka samu tsira na duniya da kuma tsira a gobe kiyama. Allah ta'ala ka tsira da mu. Kuma alqur'ani shine ambato mai cike da hikima, shine hanya madaidaiciya. Ya ku bayan Allah, mu sani lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ƙara ce mana, lalle na bar maku wasu abubuwa ko wani abu kwara guda, idan kuka riƙe wannan abu ba za ku taɓa bacewa ba har abada, kuma za ku samu tsira. Wannan abubuwa guda biyu shine littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ya ku yan uwa masu karamci, lalle littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke tseratarwa daga dukkan wata fitina, suke shiryarwa daga dukkan wani bata. Amma kauce masu, kawar da kai daga gare su, nuna cewa su ba komai ba ne a wajenka a matsayinka na musulmi, to yana kawo halaka da taɓewa da shiga cikin halin kakanikayi, kamar yadda Allah madauki sarki yake faɗa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ta'ala yake cewa idan shari'a ta zo maku, duk wanda ya bi wannan shari'a, malamai suka ce wannan shari'a ita ce Alkur'ani mai girma. Idan shari'a ta zo maku, duk wanda ya bi wannan shari'a, fala yadhillu wala yashqa, ba zai bace ba har abada, kuma ba zai zama mara arziki ba a cikin daidan duniya. Ba zai bace ba a nan duniya, zai samu hanya madaidaiciya, Allah zai cida shi bi hanya da ta dace. Sannan kuma wala yashqa, kuma ba zai samu gidan wuta ba ranar gobe kiyama. Amma Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an dhikri, wanda duk ya kauce ma ambatona, shine alqur'ani mai girma. Wallahi shine kawai muka kauce ma, shi mai ka kauce ma, ba ma kula da shi, ba ma karanta shi, ba ma amfani da shi. Kawai in ka ga mun karatu amfani da alqur'ani, Ko an yi amfani da wani hukunci, hukuncin da zai amfani da kai ne a duniyarka. Mafi yawanci haka muke. Abin da ka san zaka samu, ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mutum ya roƙe ka yana so ka bashi wani abu ka hana shi, da zai ga la yuhibbu ahadukum la yumna hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haka zaka ji an gaba maka hujja dan ana so a shi wani abu a hannunka. To ko Qur'ani in ka ga mutum ya tsaya tsayin daka da yawa, ya tsaya tsayin daka ya kama hujja da shi ko ya kawo wani abu a kansa, to zaka ga abin duniya ne yake so ya jawo. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya kauce ma zikirin Alkur'ani mai girma, ambaton Alkur'ani mai girma, yin amfani da Alkur'ani mai girma, fa inna lahu ma'ishatan danka, zai kasance a bisa rayuwa mai tsananin gaske ta kunci, wanda baka da wanda zai iya hidda shi cikin wannan rayuwa, baka da shi. Ma ba abin da muke ciki a yanzu kenan, muna cikin kuncin rayuwa wanda rayuwar in ka kalle ta kullum maimakon a ce ana dan samun sauƙi sauƙi, abubuwan hauhawa suke, hauhawa suke. Idan an daɗa can sai can ya balle, in an daɗa can sai nan ya balle, in an daɗa nan sai nan ya balle. Menene mafita? Zama za mu kama hannunmu mu koma ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, mu riƙa karanta su muna hukunci da su a tsakaninmu, sai mu samu fita ranar a nan duniya. Allah ta'ala ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Bayan wahalar duniya mutum ya gama nan ya sha wahala, Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya tsare mu. Kuma ranar gobe kiyama a tayar da mutum yana makaho. Mutum zai tambaya ce, ya Allah, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya aka tayar da ni makaho da na kasance ina gani? Allah ta'ala zai ba da ansa, atatka ayatuna fa nasita wa kadhalika al-yawma tunsa. Ayoyin mu sun zo sai ka kawar da kai, ka nuna ba ruwanka da su, ka nuna kai yanzu ka samu dama za ka yi abin da ka ga dama a bisa doron ƙasa. Saboda haka yau ma ranar mantuwa ce, mun manta da kai, an ga Allah. Allah ta'ala ya kare mu baki da Allah ya tsare mu. Bayan Allah, haka Allah madauki sarki yake bayani, yake cewa a manzo a huɗu take cewa na daga cikin fitinoni da muke ciki a yanzu wanda ya kamata mu shiga taitayin mu akan su shine fitina ta dukiya, wanda da yawa neman kuɗi, da yawa mutane za su yi mamaki me yasa aka ce haka bayan Allah ta'ala ya ce zuyina linnasi hubbi shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Wallahi duk tashin hankalin da kuga ana yi, idan ka bincika ɗaya, biyu, uku, da ka bincika sai ga kuɗi ne suka sanya su. Neman duniya ne, neman dukiya ne, neman yadda za a tara ne, neman yadda za a ji daɗi ne, neman yadda za a fantama a yi duk abin da ake so. Su dai mai matsala, ba abin da ya wuce wannan. Idan ka ga mai zunubi yana aikata zunubinsa, mai luwaɗi na yi, mai zuwa wurin boka na yi, wasu masu zina da ƙanan yaro na yi, masu kama yara mutane kai su kai su ce sai an ba su kuɗin fansa, duk me suke buƙata jama'a? Kuɗi. Wannan sharri ne ba ƙarami ba, fitina ce wadda Allah ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mu a ƙarshen rayuwa, a ƙarshen wannan zamani, kowace al'umma, manzon Allah ya ce kowace al'umma an jarraba ta, ai mata irin jarrabawa da aka yi mata. Ya ce amma jarrabawa da aka yi ma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, almal, dukiya, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ba ku ga yadda abubuwa suka fantsama neman duniya ko ina ta kowane ɓangare. Allah ta'ala ya kare mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lallai ba wai talauci nake ji muku tsoro bayan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai talauci yake ji mu tsoro ba, a babban abin da yake ji mu tsoro, a shimfiɗa mu duniya, a ba mu duk abin da muke so na dukiya da jin daɗi na rayuwa, sai mu kama rige-rige wajen neman ta. Wannan ana ta rige, kowa abin da yake so ya samu, kowa abin da yake so ya samu duniya, a ta rige-rige sai mu halaka, kamar yadda Allah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda wa'ancan suka halaka na bayan. To kuma haka ake yanzu, rige-rige ake wajen neman kuɗi. In kaga ana layi, in kaga ana tutsutsuniya, in kaga ana wannan ya take wannan, yana ya karye wannan, wannan ya banka da wannan, to kuɗi ne ake nema. Amma in ka je wajen karatu ba sai ka ga fili wage ne. In ka zo wurin manhajin Muslim za ga malam ne da yan mutane ba ɗaya ɗaya huɗu zuwa biyar a can. In ka je wajen da ake karantar da Alkur'ani za ga mutane duk ba sa zuwa, ba sa buƙatar wannan. Amma wajen neman kuɗi ba za ga yaro, ɗan ƙaramin yaro da bai san neman kuɗi ba, zai ɗora igiya nan ga ƙugun shi da kura ƙarfe yana bin bola bola. Me yake nema? Mun har ƴan yare ƙananu baki ɗaya an koma zuwa ga neman kuɗi. Ba hana neman kuɗi ba jama'a, ba hana su ba. Ba Da ya hana neman kuɗi, amma kada mu ba su kai tsaye, mu ba su gaba, domin su na nan ne, kuma akwai suna da limit, akwai inda za su tsaya, kai ma akwai inda za ka tsaya. Amma ka nemi abin da yake ɗorewa da wannan neman kuɗin, ka ɗora neman kuɗinka akan hanya ta Allah da ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, sai a samu fita. Allah ta'ala ka ba mu mafita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wai talauci ne ake tsoro ba, a'a, a shimfiɗa mu dukiya da kuɗi sai su halakar da mu, kama rige-rige wajen neman su kamar da suka halakar da wanda suka zo gabanin. Ya ku bayan Allah, na daga ciki abinda yake na matsalar ainihin dukiya shine neman shagaltuwa da tara ta, shagaltuwa da sai ka tara da yawa. To wajen neman tarin nan ake samun matsala da gina ta. Na daga ciki kuma shine ta yadda baka da iyaka, baka iyakance iyaka abin da zaka nema. A cikin labaruka na mutanen Madina, idan mutum ya shekara 40 a rayuwarsa, in qaba min ad-dunya wa yadhhabu ila al-masjid, haka rayuwarsu take. Duk wanda ya shekara 40, mutanen Madina, ko a wannan zamanin da muke ci, za ga ko da wanda suka yi, zaga mafi yawanci in kana ta kilashin da ka je kana ta zarga-zarga a cikin garin Madina, za ga matasa ne. Amma wanda ya kai shekara 40 zuwa 50 zai yanke daga duniya, duk abin da yake nema ya tsaya daga nan. Zai samu neman dukiyarsa, neman duniyarsa iyaka. Daga nan zan koma zuwa ga Allah, sai koma masallaci ya tare karatun Alkur'ani, zikirin Allah, istighfari a cikin wannan kwanaki 40, shekara 40 da ya san ya saba ma ubangijinsa. Saboda haka zai yanke daga neman ta, tunda ya san ba sauran jin daɗi kuma daga shekara 40 da sauran abin da ya rage sai na ƙasa, sai ta waya, sai ƙasa, sai ƙasa. Allah ta'ala ya gafarta mana. Na daga cikin, ya bayan Allah, ba a kiyaye neman kuɗin daga cin haram, daga afka ma haram. Kawai da ta kowane ɓangare suka zo, ta kowane hali, tunda wa'annan masu takura ma al'umma zo su kwashe su ɗauke su, halin kirki ne suka yi, tsarin Allah ne suka bi wajen ainihin neman dukiyar, wajen neman kuɗin? Masu kwashe dukiyar al'umma ta gwamnati, tsarin Allah suka bi? Masu tsara mutane akan hanya su ƙwace masu kuɗi, masu aka cin hanci da rashawa su anshe kuɗi, duka tsarin Allah ne ake bi? Ba tsarin Allah ba ne. Saboda haka na daga cikin sharri da fitina da muke ciki a wannan zamani, sharrin dukiya. Allah ta'ala ya kare. Kuma na daga cikin matsalarta shine rashin fitar da haƙoƙinta na wajibi, na daga zakka, wa'anda za ka ji da yawa da yawa, za ka ga ‘yan kaɗan ne suke fitar da zakar dukiyarsu, ‘yan kaɗan ne daga cikin al'umma suke fitar da zakar abin da Allah ta'ala ya ba su. Sannan kuma na daga cikin matsalar dukiya wanda muke ciki fitina, mutane ba sa son taimaka ma ‘yan uwansu. Abin ban takaici, za ka ji irin labarukan da suke gudana, ɗan uwa ne, ɗan uwansa ko wansa ko ƙanansa yake da dukiya, ya hana shi wannan abu. Ana hira da su wanda ake kamawa, ana hira da su cewa me yasa ka sa a zo a ɗauki ɗan uwanka? Sai ce saboda baya taimaka mani. Ɗan uwansa ne, kila wa da ƙane ne, kila uba ne, kila ƙane ne, kila wa ne, kila ɗan uwa ne na jini. Ba a bayar da ita kamar yadda Allah maɗauki sarki ya ce a bayar, ta taimaka wa ‘yan uwantaka, ‘yan uwa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana lallai za a kwararo mu dukiya a bisa doron ƙasa, za a kwararo kuɗi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ƙarshen zamani. Kuma gashi Allah ta'ala ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi manzon Allah ba da labarin cewa na daga cikin alamar tashin alkiyama dukiya za ta yi yawa, ta yawaitu a ko'ina, sai kaga kasuwanci ya yawaita. Inda baka tsammani zaka je ka iske katon shago, sai ka iske shagon wuri. Inda baka tsammani zaka samu wata ƴar tireda, sai ka iske ƴar tireda. Inda aka yake matsatse, daga ko ina kasuwanci, ko ina ana saye da sayarwa. Wannan na daga cikin fitina da alamomi na tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, na daga cikin fitina da muke ciki shine fitinar da ke afkuwa a wannan zamani, wanda yanzu kowa, kusan kowa yana cikin wannan matsala da wasa'il ila, hanyoyin sadarwa, social media, abubuwa masu ainihin takardu, mujallat da sauransu. Wannan wasa'il ila, gaskiyar lamari, abin da suke janyowa na tashin hankali, na fitina a bisa doron ƙasa, ya fi abin da Ainihin turawan mulkin mallaka suka yi musulunci ya fi shi matsala, saboda a wasa'il ilam ɗin nan za ka gani da yawa wata magana wallahi ba haka take, wani zai zauna ya kirkiro ta, ya kirkiro ta zai tada musu hankali, zai tayar da hankalin al'umma, ya tsanan sa wani wuri kuma ya barke a ci gaba da zubar da jinin al'umma. Wani haka nan zai zauna ya kirkiro wani abu, musamman cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ake a cikin wannan wasai da ala ila kaga an fito wai ga gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga takalmin manzon Allah, ga wani sawu ne, kai ka san ko sawun ka ne aka ce wannan sawun ya taka duci, kai ba za ka yadda ba, sai a ce wai sawun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan duk abin da ka gani na wannan abin da aka faɗa ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Nana Aisha ta ba mu labari, Nana Asma'u ta ba mu labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa abu ɗaya ya bari, shine alkebbarsa da yake sawa ya fito sallar juma'a. Ta kaɗai ya bari a duniya, wadda ta kasance har lokacin Sayyidina Usman. Ta ce mukan yi amfani da ita mu sanya ta a cikin ruwa mu ba marasa lafiya su sha don su samu waraka. Daga ƙarshe saboda ana sa ta cikin ruwa ta rididdige, ta lalace, ta zama ƙasa, aka wuce wurin. Babu wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari. A ce yaushe aka cire gashin manzon Allah har za a je a ɗauke shi a sanya a cikin kwalba? Yaushe aka samu rawanin manzon Allah har za a ɗauke shi a sanya a cikin kwalba? Yaushe za a samu sawun manzon Allah ko takalminsa? Ko takalmin ka gani ya kai bawan Allah, ka san a wannan zamanin ba a saka irin wannan, babu ci gaba irin wannan. Ko takalmin ka gani kai ka sani, hankalinka zai iya baka wannan. Wata saboda haka bayan Allah, wannan ma cin mutunci ne wa zuwa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Na daga cikin abubuwan da wasa'il ilam suke kawo mu na matsaloli shine wallahi fitar da tsiraici na 'ya'yan musulmai mata. Tsiraici, kaga mace wani ya ɗauki hotonta ya ɗora ta, wa duk wanda ya adin ɗinta ya sa nambata a WhatsApp ko yayi kaza yayi kaza yayi kaza, to za ta kira shi, za su haɗu. Ifsha'il zina, yaɗa zinace zinace, yaɗa na maɗigo, yaɗa ayyuka mabambanta na sharri a bisa doron ƙasa. Ka ba ka ba wasa'il ilam, social media. Allah ta'ala ya gafarta mu, duk da suna da amfanin su, suna da muhimmancin su da suke da shi, amma wallahi da yawa sharrorin su sun fi yawa. Na daga cikin matsaloli da fitina da muke ciki a yawan sa waƙoƙi, waƙa waƙa ta disa shi kwakwalen mutanenmu da matasanmu da yara ƙananu da manya-manyan ma, domin ba abin da ke lalata ƙwalwa. Ka je ka tambayi likita na wanda ya san ƙwalwa, ba abin da yake lalata ƙwalwa irin sauraron wani abin da ba zai maka amfani ba. Ba zai maka amfani ba duniya da lahira. Sauraron waƙa bai da amfani ko miskan zarti. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi ma sauraron waƙa yana tsirar da munafunci a cikin zuciya. Yana tsirar da munafunci a cikin zuciya. Ka kasance baina baina, kai baka musuluncin baka kafirci. Allah ta'ala ya gafarta mana. Sannan kuma ga waƙe-waƙe, ga kaɗe-kaɗe, a sa kiri. Kaga yanzu saboda matsala da aka samu ma ba a jin sauti sosai, ko ana so a disturbing din wasu, sai aka wani abu da ake ajewa, sai a aje shi can nesa, sai a kamo nan wurin. Kai wanda ke nesa can, kai kana nan, ashe wai wanda ke nan shi ya kamo abu. Waƙa ta kaji can kiɗi na ta tashi sosai, wannan abu ne ake ajewa, Bluetooth shi ake ajewa don a sa mutane kowa ko ba ka san ji sai kaji ko ina. Wallahi fitina ce ba ya karama ba, an disa ce mun kwakwale, ba a iya ɗaukar karatu ba. Da in ka je makarantu na primary, secondary school, yaran baki ɗaya da ne ku ne suke iya ɗaukar karatun da za ku koya musu wallahi. Kuma wallahi sharrin waƙa ne, matsala ce ta waƙe-waƙe. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya tsare mu. Ya ku bayan Allah. Sannan na daga cikin sharrin wasa'il ilam abin da yake faruwa na masu comedy. Daga bawan Allah ya zauna da mutuncinsa da darajarsa da hankalinsa, ya kullo wani sakarai ya tsaya wai shi yake kallo ya bashi dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wai suna yin wannan ne don.